بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, cikin tattaunawa da muke yi kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahimmancinta a wannan addini namu da kuma kasantuwarta ba a wadata ga barinta wajen bauta Allah subhanahu wa ta'ala, ba kuma yadda za a yi addinin nan ya iya tsayuwa a yi shi kamar yadda Allah yake son shi ba tare da sunna ba, ba tare da aiki da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mun tattauna kan ma'anar sunna da kuma kashe-kashen sunna kamar yadda malamai suka kasa ta, wanda mafi ko kuma a taƙaicen taƙaicewan an ce sunna ana nufin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayyukansa da kuma abubuwan da ya tabbatar da su da ɗabi'u kyawawa da ya sifanta da su, wa'annan su ake kira da sunna. Kaga kenan duk waɗannan abubuwa ɗin ba yadda za a yi a ce musulmi ya wadata ga barinsu. To karatunmu a yau a ɗan taƙaice zai kasance ne kan abubuwan da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ɓanta da shi, wanda kuma suke ƙara ƙarfafa cewa dole ne musulmi yana buƙatar sunna, dole ne kana buƙatar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen bautar Allah subhanahu wataala, wanda kuma abubuwa ne da za su ƙara maka yaƙini kan cewa kuskure ne kuma bi ma'ana aƙida ce wanda take mummuna mutum a ce yayi watsi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi riƙo da Alƙur'ani kaɗai. Ba yadda za a yi kai riƙo da Alƙur'ani ba tare da sunna ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dukkan su sun zo ne daga tushe guda. To wannan mazaya da za mu faɗa ko kuma wa'annan abubuwa da sunna take ɓanta da su, na farkon su shine kasantuwar ta wahayi ce daga Allahu subhanahu wa ta'ala. Sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka yi masa wahayi na Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa yana cewa: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya furuci akan son zuciya. In huwa, duk furucin da zai yi, illa wahayun yuha, wahayi ne ubangijinsa mai girma da buwaya ya yi masa. Kaga wannan aya ɗin ta bayyana cewa maganganun manzon Allah wanda su ne ake nufi da sunna ɗin, wahayi ne ake yi masa ya faɗa, kuma dalilai da dama sun nuna haka a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malaman tafsiri da dama da suka zo fassara wannan aya sun ba da wannan ma'ana. Al-Imam Al-Marwazi yake cewa: "Fashara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ash-shara'i'a wa sanna sunana bi idhni rabbih wa wahyihi la min tilqa'i nafsihi." Sai manzon Allah ya shara'anta shari'o'i, abubuwa da suka zama addini. Malam Marwazi yana faɗan wannan magana ne yana fassara wannan aya ɗin. Sai yake cewa: "Fa shara'a shara'i'a", sai manzon Allah ya shara'anta shari'o'i, ya shara'anta abubuwa, ya aikata wasu abubuwa ko ya faɗi wasu abubuwa wanda suka zama shari'a wanda yake wajibi a bauta wa Allah da su. Wa sanna sunana, sannan kuma ya sunnanta sunnoni, ya zo da sunnoni wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da su, kuma duk hakan ya kasance bi idni rabbihi wa wahyin minhu, da izinin ubangijinsa da kuma wahayi da aka yi masa sallallahu alaihi wasallam, la min tilqa'i nafsihi, ba akan kansa ya faɗi wannan abubuwa ɗin ba, ko kuma ya shar'antar da wa'annan abubuwa ɗin. Haka nan Abu Hayyan al-Andalusi mai littafin Al-Bahrul Muhit fi Tafsir yake cewa: "Wa dalla hadha ala anna sunnata anzalaha Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam." Wannan aya ɗin tana nuni kan cewa ita kanta sunna Allah ya sauke ta ne zuwa ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba yana faɗan magana akan son zuciya ba ne. Kuma musamman ga waƙa'i da abubuwa da suka faru suke ƙara tabbatar da hakan. Sahabi zaka ga ya zo ya yi tambaya akan wani hukunci, sai kaga manzon Allah ya yi shiru bai bashi amsa ba, sai bayan wani lokaci ya sa a kirawo shi sai ya bashi amsa, wato bayan wahayi ya zo masa daga ubangijinsa mai girma da buwaya. Haka nan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma." Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala akan ku.
Ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya muku, wanda mafi girman ni'ima ita ce samun da mutum ya samu kansa a cikin mummunai, ya samu kansa a cikin waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ku tuna wannan ni'ima din. Sannan ku tuna abin da Allah ya sauke muku minal kitabi wal hikma, na littafi wanda shine Alqur'ani mai girma, shine littafin wannan al'umma din, wal hikma, da kuma al hikma. Malamai suka ce tunda Allah subhanahu wata'ala ya yi aqafin al-hikma akan alkitab, wannan yana nuna cewa al-hikma wani abu ne wanda yake daban daga alkitab ɗin, tunda yaren da alƙur'ani ya sauko da shi haka yake hukuntarwa. In har aka yi al'atuf, aka haɗa wata kalma da wata kalma, ko aka haɗa wata jumla da wata jumla, to wannan yana nuna cewa ita wannan jumla ɗin ta biyu tana ba da ma'ana wanda take ta daban akan ma'anar jumla ta farko. Haka nan in kalma ce aka haɗa ta da wata kalma, to yana nuna cewa wannan haɗin da aka yi da ta hanyar harafi irin daga cikin huruful atuf, kamar wawun ko summa ko kuma fa ko abin da ya kama da haka, to yana nuna cewa akwai bambanci tsakanin shi wannan abin da aka haɗa shi da na farko ɗin aka sanya wannan harafin a tsakiya. Kamar wannan aya ɗin, wadhkuru wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, ku tuna abin da Allah ya sauke muku na littafi, wal hikma, da kuma al hikma. Dan haka littafin Allah wani abu ne daban, haka nan al hikma ma wani abu ne daban, kuma dukkan su sun sauka ne daga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yin wahayi. Wannan me ake nufi da alhikima ɗin a cikin wannan aya ɗin? Shin alhikima a nan ana nufin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda wasu suke so su yi tawili ko kuma su fassara alhikima ɗin da littafin Allah da Alƙur'ani, saboda su suna ga cewa ba a buƙatar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani abin ake nufi da ita kalmar alhikima? Alhikiman nan a larabci, a ƙa'idodi na larabci, ba yadda za a yi ka ɗauke ta a matsayin me, a matsayin ana nufin Alƙur'an da ita, saboda in ka ce ana nufin Alƙur'an da ita, kuma alkitab ma ana nufin Alƙur'an da shi, to sai ya zama ma'anar ayar ku tuna abin da aka sauke muku na Alƙur'ani da Alƙur'ani, wanda wannan zance ne wanda akwai gwaranci a ciki. Bayan kuma Alƙur'ani shine mafi fasahar zance, ya sauka da uslubi da salo na zance wanda ya kai maƙura wajen fasaha da kuma tsaruwa, wanda har Allah ya yi tahaddi, ya yi ƙalubale ga Larabawa, duk da sun kai maƙura wajen iya zance da tsara shi, akan su kawo kwatankwacin Alƙur'anin suka kasa, akan su kawo surori guda 5, guda 10 suka kasa, akan su kawo sura guda ɗaya suka kasa. Aka ce musu ma su kawo sura guda ɗaya wanda ta yi kama da Alƙur'ani ɗin, amma kuma duk suka kasa, ko da ko wannan sura ɗin kamar inna a'tainaka al-kautsar ne ko wal asr, wanda suke ɗauke da ayoyi guda uku. To kaga in kuma aka zo aka ce abin da yake cikin Alƙur'ani ɗin na ma'anoni haka yake badawa, Allah ya saukar muku Alƙur'ani da kuma Alƙur'ani, to kaga babu wani buƙatar maimaita ita wannan kalma ɗin, wanda hakan zai sa idan Alƙur'ani ya zama ba zance ne wanda yake mai fasaha ba, wanda kuma al'amarin ba haka yake ba. To don haka dole dai sai dai mu koma mu tabbatar da cewa alhikima ɗin nan wani abu ne daban wanda ba Alƙur'ani ba, kuma shi ma dai Allah subhanahu wa ta'ala ne ya saukar da shi. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake cewa Allah a cikin wannan aya ɗin ya ambaci alkitab, wanda kuma abin da ake nufi da alkitab shine Alƙur'an, wa zakara alhikmata, sannan Allah ya ambaci alhikma. To fa sami'tu man arda min ahli al-ilmi bil Qur'ani yaqul, sai na ji wanda na yarda da iliminsa dangane da Alƙur'ani, wanda na san ya san Alƙur'ani, ya san tafsirin Alƙur'ani daga cikin malamaina, in ji al-Imam Shafi'i, wanda duk duniya ta yarda da ilimi da kuma zurfin ilimin al-Imam Shafi'i. To amma yake cewa wannan tafsirin da zan muku ba akan kaina zan muku ba, ni na ji wanda na yarda da ilimin su daga cikin malamai suna cewa alhikmatu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da alhikma a wannan aya din, ana nufin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba ma a cikin wannan aya din ba, a kowace aya wanda ake haɗa tsakanin alkitabu wal hikma, kamar faɗin Allah laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kaman huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma.
Duk dai ayoyi da aka haɗa alkitabu wal hikma, abin da ake nufi da alhikma a cikin su shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi'i yake cewa li anna al-Qur'ana dhukira wa utbi'athu al-hikma, ko wa utbi'a, na'am, wa utbi'athu al-hikma, saboda a wannan ayoyi din in ka duba zaka ga an faɗi alqur'ani din, ko dai a faɗe shi da sunansa ko kuma a faɗe shi da sunan alkitab, wanda ɗaya ne daga cikin sunayen alqur'ani. Bayan an faɗe shi, wa utbi'athu al-hikma, sai aka biye masa da ambaton al-hikma. Wa dhakara Allahu mannahu ala khalqihi bi ta'limihim alkitab, sai kuma Allah ya faɗi ni'imarsa da baiwarsa da iwa halittarsa, musamman wannan al'umma ɗin, ta hanyar da ya sanar da su littafinsa wanda shine alqur'ani, kuma ya sanar da su alhikma. Allah ya faɗa wa mutane su tuna ni'imar da ya musu, ni'ima wanda take gamammiyar ni'ima, sannan kuma su tuna ni'imar da ya musu na hanyar da ya sanar da su littafinsa alqur'ani kenan, sannan kuma da ya sanar da su alhikma wanda ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Shafi'i yake cewa falam yajuz wallahu a'lam an yuqala al-hikmatu hahuna illa sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka bai halatta ba, bai baya hawa, ma'ana din ba ta fitowa in ba an fassara alhikma a irin wannan ayoyin da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan bayani ne na wannan babban malami wanda dukkan malamai suka yi ittifaqi kan abin nan matsayinsa da kuma girman matsayinsa da nutsansa a cikin ilimi, yake fassara wannan aya din, wanda kuma wannan shine tafsirin da aka samo daga abin nan magabata na ƙwarai, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗaliban su tabi'ai, har ma aka zo ga kansu su Imam Shafi'i, kamar yadda ya ishara a cikin wannan naƙali din. To wannan wasu ayoyi ne daga cikin Alƙur'ani wanda dukkansu suna tabbatar mana da cewa sunna wahayi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alƙur'ani yake wahayi. Don haka in dai har ba za ka iya yin jifa da Alƙur'ani ba saboda kasantuwarsa wahayi, haka nan sunna da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma tana da wannan alfarma din, tana da wannan hurma din, bai kamata mutum ya yi haka ba. Daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa yayi ishara kan cewa sunna, hadisai da yake faɗa wahayi ne ake yi masa. Daga cikin hadisai da suke nuni akan haka akwai hadisin Asma binta Abi Bakrin radiyallahu anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa laqad uhiya ilayya annakum tuftanuna fil quburi mithla aw qariban min fitnatid dajjal. Lalle an yi min wahayi kan cewa ku ɗin nan za a muku fitina, za a muku jarabawa a cikin kabari a kaman kwatankwaci ko kuma fitinar da ta yi kusa da fitinar Masihud Dajjal. Dujal dai, kamar yadda muka sani, wani bawa ne daga cikin bayin Allah ‘yan Adam wanda Allah ya halicce shi kuma ya sanya shi zai zama fitina ga bayinsa a ƙarshen zamani. To fitinar tasa tana da girma. Shine a cikin wani hadisin manzon Allah yake kwatanta fitinar kabari, bi ma'ana fitinar da mutum zai samu kansa, jarabawa da mutum zai samu kansa a cikin kabari ta hanyar tambayar da mala'iku za su masa, kamar yadda malamai suke cewa fitnatul qabr hiya su'alul malakai, ma'ana fitinar da za a yi wa mutum a cikin kabari shine tambayar nan dai da mala'iku za su yi wa mutum: menene addininsa, menene ubangijinsa, sannan kuma wane ne manzonsa. To wannan su ne tambayoyi guda uku wanda a yanzu kana ganin sa da sauƙi, amma idan mutum bai rayu akan abin da suke hukuntarwa ba, zai shiga cikin fitina da tashin hankali, ba zai iya ba da wannan amsa ɗin ba, kuma ya zama abin da zai biye hakan shine azaba. Muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine manzo Allah yake kwatanta fitinar kabari da fitinar fitowar dajjal. To muhallin shahid a cikin wannan hadisin, manzo Allah haka ya ce: wa laqad uhiya ilayya, lalle an mun wahayi, annakum tuftanuna fil quburi mithla aw qariban min fitnatid dajjal, za a muku fitina a cikin kabari kamar kwatankwacin fitinar da dujal zai yi idan ya zo, wanda dujal zai zo shi da fitinoni da dama, zai zo a lokaci da ake tsananin fari, kuma ya ce sama ta yi ruwa, ya ce ƙasa ta fidda abinci. Sai a ga cewa wannan abubuwa ɗin ba wanda yake yi sai Allah, kuma a lokacin ya iddi'a'il uluhiyya, ya riya cewa shi ɗin Allah ne. Sannan kuma Allah zai ba shi dama yadda in ya je gari ya kira su su yi imani da shi a matsayin cewa shi Allah ne. In suka ƙi, sai ya umarci duk arzikin da yake cikin wannan garin ya fito ya bi shi. Har hadisan suke nuna cewa Arzikin za su fito su bi shi kamar yadda zugar ƙudan zuma suke tafiya a cikin zuga, haka arziki zai fito daga garin da ba su yi imani da Dujal ba, sai ya zama ya talauta su. Garin kuma da suka yi imani da shi sai ya ba su wannan arzikin, sai a ga kamar ya azurta wasu ya talauta wasu. Shi ma wannan aiki ne wanda Allah ne yake yi, kuma sai ya ƙara fitinar mutane ya nuna musu cewa shi Allah ne. Haka nan zai kashe wani bawan Allah, sannan kuma ya tashar da shi, ya rayar da shi, wanda wannan ma yana daga cikin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk dai wannan yana daga cikin fitinoni da za su faru a lokacin zuwan Dujal. Allah ya mana tsari daga fitinarsa. Almuhim wa muhallu shahid na wannan hadisin shine faɗin manzon Allah, wa laqad uhiya ilayya, lalle an mun wahayi. To in ka duba lafazin wannan hadisin ba za ka same shi a cikin Alƙur'ani mai girma ba. Wannan yake nuna maka kan cewa ya zo shi ne a wani wahayin wanda ba Alƙur'ani ba, wanda shine wahayin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ya zo a cikin hadisin Abi Ya'la bin Umayya, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na tambayi Umar bin Khattab, nake ce masa, arini nabiyya sallallahu alaihi wasallam hina yuha ilai, ina so ka nuna mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake masa wahayi, ina so in ga manzon Allah ya wani hali yake samun kansa lokacin da ake masa wahayi. Sai Umar yake cewa to shikenan zan yi hakan. To sai wata rana manzon Allah yana wani waje da ake kiransa Ja'arrana, wanda yake wajen Makka, lokacin da manzon Allah suka tafi Umara, sai wani mutum ya zo yake yi wa manzon Allah tambaya, yake ce masa menene hukuncin mutumin da ya sanya turare a jikinsa sannan ya sanya ihrami kuma da turare a jikin ihramin, me hukuncinsa? Sai manzon Allah ya yi shiru bai ba shi amsa ba. Sai bayan wani lokaci sai aka ga gumi ya fara zartowa daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma fuskarsa ta canja, ta yi jaja-jaja, har sahabbai suka gane cewa wahayi ake masa, har suka ɗauko wani tufa suka lulluɓe kansa saboda takhfifan alaihi sallallahu alaihi wasallam, saboda su rage masa jin zafi, ga zafin rana ga kuma yanayi da yake ciki, sai suka ɗan lulluɓe shi daga sama. To Umar bin Khattab da ya ga manzon Allah yana wannan halin sai ya kira wannan sahabi Ya'la bin Umayya, ya ce ka je ka ga manzon Allah yanzu ana yi masa wahayi. To da ya zo shi ya ga manzon Allah sallallahu da ya zo shi sai ya ce sai na leƙa na sanya kaina ƙarƙashin wannan tufa da aka lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, sai na gan shi halin da yake ciki, ga gumi ga kuma fuskarsa ta ɗan yi jaja-jaja, alamar wani abu yana faruwa. To da aka ɗan ɗau wani lokaci sai aka ga wannan abin ya yaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce ina wannan mai tambaya ɗin? Sai aka kirawo masa shi, sai yake ce masa abin hukuncinka shine ka je ka wanke wannan tufa ɗin sau uku, sannan kuma duk abin da aka hana ka a aikin hajji shi ma an hana ka a aikin umara. Abin da ba za ka yi shi a aikin hajji ba, ba za ka yi shi ba a aikin umara. To wannan lafazin wannan hadisi ɗin da abin da yake cikinsa in ka duba Alƙur'ani ba za ka same shi ba. Wannan yake nuna mana cewa kuma kun ga yadda an yi wa manzon Allah wahayi ne ya ba da wannan amsa ɗin. To wannan yake cewa ita ma yake nuna mana cewa ita ma sunna wahayi ce kamar yadda Alƙur'ani mai girma shi ma wahayi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dai wannan hadisai guda biyu da na faɗa, wajhud dalala a cikinsu, abin da yake nuni kan tabbatuwar sunna a matsayin wahayi a cikinsu shine in muka duba Alƙur'ani ba za mu samu lafazinsu ba kuma abin da yake ba da ma'anarsu. Amma kuma manzon Allah da kansa ya nuna cewa dukkansu wahayi ne, kuma sahabbai sun ba da labari kan cewa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne ya ambata. To da sauran dai dalilai akan wannan daga cikin sunna wanda suna nan da yawa, wanda kuma duk suna tabbatar da wannan miza da wannan falala da wannan abu da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take banta da shi na kasantuwarta wahayi ce kamar yadda Alƙur'ani wahayi ne. Dan haka sunna ta manzon Allah tana da girma, kuma magana ce mai hatsari mai girma wanda take iya fitar da mutum daga addinin Allah. A ce mutum ya ce bai yadda da sunna ba, bai yadda da maganganun manzon Allah ba, saboda abin da yake nufi kenan. In ka ce baka yadda da sunna ba, haƙiƙanin abin da kake nufi shine baka yadda da maganganun manzon Allah ba, baka yadda a ɗauki ayyukan manzon Allah a matsayin addinin da za a bauta wa Allah da shi ba, baka yadda da abubuwan da manzon Allah ya tabbatar da su, ya nuna yardarsa a kansu, baka yadda su zama addinin Allah ba. To muna neman Allah subhanahu wataala ya mana tsari daga irin wannan kuskure na fahimta ko kuma kuskure na aqida wanda yake mai girma sosai. Kuma Allah ya ƙara mana girman sunna a cikin zukatanmu, Allah kuma ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ƙara ba mu ikon binta.
Allah kuma ya tabbatar da mu akan wannan addini. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Minti nawa? Yawwa, yayi.